One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Kannywood sun yi rawar gani wajen samar da fina-finai masu jan hankali wanda akasarinsu masu dogon zango ne. Komawa ɗaura fina-finai a YouTube ya taimaka wajen dawo da martabar Kannywood, wanda bayan masana'antar ta fuskanci durƙushewa sakamakon daina kallon faifayin CD. Daga cikin fina-finan 2024, filin nishaɗin ya zaƙulo muku akwai wanda ba a shekarar ne aka fara haska su ba, amma duk da haka sun yi tashen da ya ja hankalin mutane sosai. Shirin Labarina fim ne mai dogon zango daga fitaccen darakta Aminu Saira, wanda ya shahara sosai a masana'antar Kannywood har baya buƙatar wata gabatarwa. An gina fim ne akan tsarin labari mai ɓangarori daban-daban, inda aka fara haska shirin Labarina a 2020 da labarin Sumayya Nafisa Abdullahi, kafin daga bisani Fati Washa ta koma taka rawar Sumayya. Bayan ƙarshen zango na bakwai, an ɗauki hutu, sannan aka dawo da sabon labari daga zango na takwas. Zango na takwas ya fara ne daga labarin Alhaji Mai Nasara, Sadiq Sani Sadiq. Labarin ya nuna yadda Mai Nasara ya yi basaja a matsayin talaka don samo soyayyar gaskiya. Ana tsaka da shan soyayya, sai kwatsam aka gano Mai Nasara da Maryam suna ɗauke da jinin AS, wanda ala dole tilas ya ƙara aure, inda Maryam ta nema masa auren Dr. Asiya, wato Diamond Zara. Fim ɗin ya jawo hankalin masu kallo tare da fitar da sababbin jarumai mata kamar su Firdaus Yahaya, Fatima Hussaini, Amina Uba Hassan da dai sauransu. Sai fim ɗin Manyan Mata, shi ma ya shiga sahun fina-finai da jan hankalin mutane sosai a shekarar da ta gabata, duk da cewa ba a shekarar ta 2024 aka fara haska shi ba. Fim ɗin yana ɗauke da jarumai da dama wanda ba kasafai yanzu ake ganin hakan ba. Furodusa Abdul Ahmad Mai Kwashewa shi ne shirya wannan fim, wanda a tashin farko Sadiq M Mafiya ne ba da umarni, amma daga bisani Ali Gumzak ne ya ci gaba da bayar da umarnin fim ɗin. Sai kuma Gidan Sarauta bayan nasarar Ɗan Jarida. Shirin Gidan Sarauta na ɗaya daga cikin fina-finai masu dogon zango da furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda ya shirya, wanda ya samu karɓuwa. An fara haska wannan fim ne a ranar 5 ga watan Nuwamba 2023, kuma yanzu haka ana kan haska zango na uku na shirin, inda jarumi Umar M. Sharif da jaruma Momee Gombe suna cikin manyan jaruman fim ɗin, tare da taimakon Garzali Miko da Aisha Najamu. Har ila yau, fim ɗin na ɗauke da jarumai irin su Ali Nuhu, Hadiza Saima, Yakubu Muhammad, Rabi'u Rikadawa da Abale. Sai Garwashi, wanda sabon fim ne da aka fara haska shi a ranar 12 ga watan Agusta 2024 a dandamalin YouTube na UK Entertainment, wanda ya ja hankalin masu kallo. Fim ɗin yana haska irin ƙalubalen da mata da mazajen suka rasu ke fuskanta daga wurin 'yan uwa da sauran al'umma, musamman dangin mazajensu. Inda fitacciyar marubuciyar littattafai da fina-finai Fauziya D. Suleiman ta rubuta tare da shirya wannan fim, wanda salonsa ya sosa inda yake yi wa al'umma ƙaiƙayi. Na biyar ɗin fim ɗin Allura Cikin Ruwa, wanda yake ɗauke da labarin Na'ima Rukayya Alim, wata marainiya da aka tsinta. Kamfanin Two Effect ne suka ɗauki nauyin fim ɗin, wanda Yakubu Muhammad ya ba da umarni, inda yanzu haka ana cikin zango na biyu na fim ɗin, wanda yake ci gaba da jan hankalin masu kallo. Waɗannan su ne jerin fina-finai da suka kasance a kan gaba wajen kawo ci gaba wa masana'antar Kannywood a shekarar da muka yi bankwana da ita. Khadija Nuhu Badara.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.